Wato akwai babban saƙon da nake son in tura gare mu, surtout mu 'yan gwagwarmaya da sauran duka 'yan Nijar baki ɗaya.
A mun gaishe ka Cakwat da irin wannan maganganu da kai masu ratsa zuciya, wanda kuma ya kamata duk ɗan Nijar, duk mai kishin Nijar ya kamata ya tsaya ya saurari abin da za mu faɗa yanzu, saboda abu ne da ka faɗa wanda kuma za a yi amfani da shi wajen gyara ƙasa domin ci gaban ƙasa. Domin in ba haka aka yi ba, duk waɗannan matsaltsalin yanzu da ake samu, to ba za a samu ƙarshensu ba, sai dai a yi ta samun cikas a cikin waɗannan abu. Da farko ya yi bayani ne akan yadda mutane suke shigowa cikin jama'a su yi basaja waɗanda ba su da kirki domin su cuci ƙasa. Abin da yake yin bayani a nan shine ya kamata sarakai da hakimai na unguwanni da kuma masu unguwanni su san cewa su waye suke zaune a cikin unguwanninsu. Inda ya ba da misali akan cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki tsatstsauran matsayi akan wannan, ba wai ai ta zama ba haka ta ci barkatai yadda kawai kowa yake so ya shigo Nijar ya zauna, a ce ya samu waje ya zauna ba tare da wasu takardu ba ko kuma ba tare da dai an san shi waye ba. So ya kamata a ɗauki wannan babban mataki domin me? Security ne a ƙasa. Sannan kuma ya yi wa 'yan uwansa, wato 'yan gwagwarmaya, ya yi musu jan kunne da irin abubuwan da ya kamata a yanzu su tsaya su fuskanta kuma su dinga yi, musamman ma inda ya kawo misali da inda ya yi misali da Mai Dalili, inda ya ƙara haske akan cewa ya kamata duk wanda zai shiga ko gidan rediyo ko kuma wata kafa da zai ɓata gwamnatin Abdurrahman Tchiani ko kuma shugabancin sa, a rabu da shi ya je ya dinga yi shi kaɗai, a daina ɗauko shi ana kafe shi a TikTok ana saurara sa kuma sannan a ce za a yi masa raddi. So a daina yi masa raddi. Yin raddin nan da ake yi masa ana tallata shi ne kuma ana ƙara masa suna. Shi ne ya yi misali a lokaci ya ce ku kalli Mai Dalili a lokacin da yana yin wannan raddi. Kaga 'yan social media mu ɗauko shi suka dinga yi, suka dinga ɗauko shi suna tallata shi, a nan ne Mai Dalili ya yi suna. So ya kamata 'yan yake ba da shawara 'yan social media a daina ɗauko wasu maganganu wai don mutum ya yi ko na ɓatanci a ce za a zo a kafa hotonsa ko kuma bidiyon da ya yi a zo ana yin raddi a kai. Wannan abu yana ƙara sawa irin abubuwan da suke yi su ci gaba da yi 100%. Ya yi kira ga 'yan social media a daina yin raddi na babu gaira ba dalili. In ma za a yi raddi, a san wani irin raddi ya kamata a yi. Amma irin waɗannan raddin da kuma ake yi shi ne yake ba su dama kuma yake sa su ma su yi ƙarfi ɗin a social media da kuma sauran kafafen sada zumunta. Lallai wannan Cakwat ya ba da shawara wacce ya kamata a ɗauka. Amma kai mai sauraro, menene ra'ayinka a kan wannan shawara da Cakwat ya bayar? Rubuta mana a comment section. Sannan kuma ya ƙara da cewa ya kamata ita kanta gwamnatin ta ɗauki tsatstsauran ra'ayi akan irin waɗannan mutanen da suke shigowa suna ɓata mata suna babu gaira ba dalili. Ya ba da shawara nan da nan ya kamata a ɗauki mataki, ba wai kowa ya shiga ya dinga yin abin da yake so ba. Cakwat ɗin ya kuma rufe da kan cewa yana jinjina wa Abdurrahman Tchiani Da sauran shugabannin AES irin yadda suke yunƙurin gyara ƙasarsu da yin abubuwa. Daga ƙarshe yana yin addu'a ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani irin jajircewar da yake yi domin ya ga ya haskaka kuma ya samar wa al'ummarsa wani abin dogaro da kuma ci gaba. Amma kai mai sauraro, me ra'ayinka akan wannan mulki na Abdurrahman Tchiani? Rubuta mana a comment section. Comment ɗinka zai ba da citta akan wannan maudu'i da ake tattaunawa akan ci gaban Nijar da kuma sauran abubuwan da ya kamata a sani.